Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kura a rumbu, kashi na 47. Sai da ya zare waya daga kunnensa ya duba sikirin ɗin ya ga sunanta ya fito yanzu, duniya ta. Kafin ya sake mai da ita kunne, mamaki na neman kashe shi da jan abin da ta faɗa. Ya ta koko a jikinta ta balbale shi da masifa akan me ya kashe waya, gashi nan ya ja kawunta ya kira yana ta masa tijara su da ummansu akan rashin zuwan da bai ba. Ya ce ka zo ka same shi a nan gidan bayan sallar magariba, idan ka ga dama kar ka zo. Na rantse da girman Allah sai ka gane baka da wayo. Sai na nuna maka kai ƙaramin ɗan yanyan ne. Ta ƙare magana kafin ta ja dogon tsaki ta kashe wayar. Bilal dai kasa cire tasa waya daga kunne, ya yi sakato kamar wani wawa tsabar mamaki. Nasir da ya gama jin komai, duk yadda ya so ya hana kansa yin dariya da ta taso masa dole ya sake ta, jin tana nema ta shaƙe masa maƙogwaro. Bilal ya kalle shi da idanunsa da suka kaɗa suka yi jajir, sai kawai ya balle murfin mota ya fita waje ya riƙa sheƙa dariya kamar wani taɓaɓɓe. Bilal ya sauke ajiyar zuciya bayan da ya ajiye wayar, maganganun Zulaiha na masa amsa kowa a kunne. A fili ya ce ba ita bace, aljanunta ne suka motsa. Aljanu ko? Nasir da ya buɗe motar ya faɗa yana sake kecewa da dariya da ta fita farko. Sai da ya da gaske kafin ya iya riƙe kansa, ganin Bilal ɗin ya cika ya yi fam kamar zai fashe. Suna tafa Nasir na cewa amarya, amarya ba ta laifi ko ta kashe ɗan masu gida. Shi dai Bilal tafi ka mutu bai ce masa ba har ya sauke shi a ƙofar gidansa. Dan Allah ka shirya da wuri, Bilal ɗin ya faɗa bayan Nasir ya sauka. Nasir ya danne dariyarsa kafin ya ce baka da matsala mutumina, sai ka zo. Ya wuce ciki yana sake tuntsirewa da dariya. Daɗina da gobe saurin zuwa, ya faɗa a fili yana shiga gida. Bilal ko gida ya wuce. Sai da ya shiga gidan ya tuna ashe ko breakfast ma bai sami yi ba. Sai lokacin ya haɗa tea ya sha, da ya riƙa jinsa kamar maɗaci. Yanzu Allah kaɗai ya san mutum nawa suka san halin da yake ciki. Kila har 'yan unguwa ma sun sani. Yanzu da ya shigo sai ga kamar masu gadin layin da ya wuce sun yi gulmarsa. Gaba ɗaya ya tsargu. Ji yake kamar duk inda ya wuce kawai kallonsa ake. Amma labari ya gama baza ko'ina ga halinsa. Zuciyarsa ta raya masa komai zai wuce da zarar Halima ta dawo kuma Zulaiha ta tare. Musamman tun da dama magana daga ɓangaren Halima ta fita. Idan aka ga ta dawo gidansa hakan zai saka kokonto a zukatan mutane. Domin da wahala a ce bayan wannan abin ya faru kuma ta sake dawowa gidansa. Amma idan aka yi haka kuma gashi ya yi aure, za a iya cewa ma saboda ƙarin auren ya saka ta masa yarfe, yadda mata suka saba yi mazajensu idan za su yi aure. Wannan tunani da ya yi sanyaya masa zuciya, har ya ɗan samu nutsuwa ya shiga kiran ejen ɗin da ya ba wa talla shagunan Jalila. Domin abin da zai faru aƙalla ya tsira da abin da zai riƙe kansa. Surutun mutane mai wucewa ne, da sun yi sun gaji za su yi shiru. Ejen ɗin ya sanar masa da an samu mai siyan gurin, kuma da daraja sosai. Don haka gobe ya je a ƙarƙare magana, don da gaske suke kuma da kuɗinsa a hannu. Wannan labari ya sake faranta masa rai. Yana kashe waya ya kira injiniya da ke aikin gyaran sabon gidan da ya siya wa Zulaiha, inda za ta zauna a ciki. Sabon gini ne, bene na zamani, wanda har filasta an yi masa. Matsuwa ta sa mai shi ya sayar, kuma ya same shi kwashe-kwashe. Don gyara kaɗan aka yi na abin da bai masa ba. Jiya da ya je an gama komai, ƙwayayen wuta ake ƙarasa sakawa, don har yaran da za su share gidan su wanke ya tara an samu. Yana kiran injiniyan ko ya gaya masa ai an gama komai, yanzu ya bar gidan, makullin na hannun mai gadin gidan da yake jikin nasa, dama shi ake barwa, ya ma tura masa da bidiyo ta WhatsApp tun ɗazu. Godiya ya yi masa, a ransa yana ayyana da gidan zai yi bikon Halima, in dai ta yarda kawai ita ta koma can ɗin. Idan ya so a canza Zulaiha fenti ta shiga nan ɗin ita, tunda babu abin da gidan yi. A matsayinta kuma ko wanda bai kai shi ba ta samu, ai sai dai ta gode wa Allah. Ita kuwa Halima dama gidan bene shi ya dace da ita, tunda daga cikinsa ta fito. Ƙarfe 6 ya fesa wanka ya tafi gidan Nasir, daga can za su wuce gidan su Zulaiha. Duk da idan ya tuna abin da ta faɗa masa ɗazun sai ya ji kamar kar ya je, sai kuma zuciyarsa ta tuna masa ba laifinta ba ne. Iskokan da ummansa ta faɗa ne suke taɓa ta. Wannan ya taushi zuciyarsa ya isa gidan Nasir ɗin. Ka ga na Halima angon Zulaiha, ga kuma Jalila a gefe. Nasir ya tsokane shi bayan ya fito. Ya haɗe rai tam ya ce ba na so. Nasir ya ɗaga hannu biyu sama yana faɗin na bari, Allah ya baka haƙuri.
Suna tafe suna ‘yar hira har suka isa unguwar. Sai da suka tsaya suka yi sallar magariba a masallacin layin su Anti Labiba kafin suka wuce gidan su Zulaiha. Dan yana sallah ta turo masa da text wai ga kawun fa ya iso. A tsakar gida suka zauna, Zulaihan da ummansu sai Nuratu sun sha hijabai kamar wasu masu takaba. Kowace ta raɓe gefe tana zara idanu, sai kawun nasu da ke zaune akan farar kujerar roba yana girgiza ƙafa. Tare suka isa da mijin Nuratu wanda shi ma suka zo tare da wani abokinsa. Suka gaisa gaba ɗaya kafin aka yi musu iso suka zauna akan tabarmar da aka tanadar musu. Cewa kawun ya Nasir da abokin Faruk mijin Nuratu su ɗan ba su wuri. Ai komai yana son sirri, duk da ku amintattu ne, amma ai akwai abin da ba za ku so su ji akan matanku ba ko? Kawun ya faɗa. Umman su Zulaiha ta yi saurin cewa ai babu wani abu ma. Ni dai ban sako bakinki ba. Idan kuma ba za ki iya yin shiru ba ke ma ki tashi ki ba mu guri. Kawun ya taso mata. Hannunta Zulaiha ta kama cikin alamar ta yi shiru. Kawun ya ja tsaki yana faɗin na san dukkaninku dai ba yara ba ne. Tunda kuma kuka yarda har kuka ɗaura aure da yaran nan. To kun ji kun gani kuna son su a yadda suke. Musamman ma kai, ya nuna Bilal. Kallonsa Bilal ɗin yayi yana jiran ya ji ƙarin bayani. Kawun ya ci gaba da cewa tone-tone dai babu kyau, tunda abin da ya faru ya riga ya wuce. Amma duk da haka dole in ja muku kunne, shi yasa na tara ku gaba ɗaya. Babu kawo ƙara, dan iya shari'ar da na yi a baya ma Allah ya bani lada, na gaji. Duk wacce ta yi muku ba daidai ba ku ci ubanta daidai gwargwado. Amma ban da dawowa gida. Iya gatan da za ku musu kenan. Don wallahi duk wacce ta kuskure auren ta ya mutu, ta sani ba sake auruwa za ta yi ba. Dan su ma waɗannan ɗin ba ƙaramin jihadi suka yi ba da suka habba Shafi'u, wannan wani irin abu ne. Ummansa ta katse shi. Zulaiha ta riƙo ta ganin tana shirin miƙewa. Nuratu dai na gefe kanta a ƙasa. Kawun ya ce, Mariya, ko dai rufa-rufa kuka yi wa yaran nan ne, shi yasa kike ta katse ni dan kada in faɗi gaskiya. Rufa-rufar me? Ai duk cikinsu babu wanda bai san irin tsanar da kai mana ba, da kuma sharrin da kake bibiyan mu da shi kullum. Kai nake so na rufa asiri, kar ka zubar da mutuncinka a gabansu. Amma ka saki baki, bayan duk wanda yake sauraron ka ya san tsantsar hasada da baƙin ciki ne. Allah ya yi wa yara gata ya ba su mazaje irin waɗanda ‘ya'yanka ba su samu ba, shi yasa kake so ka ɓata su. To ta Allah ba taka ba. Umman ta faɗi cikin masifa. Kawun ma bai yi shiru bai ce sai dai ke ki naɗe tabarmar kunya da hauka. Amma ni ɗin gaskiya da gaskiya ne. Kin sani, kuma dole in tabbatar da ba a yi kitso da kwarkwata ba. Bilal dai kallonsa kawai yake. Shi dai umman da ya sani sama da shekara 10, idan aka saka mata hannu a baki ba za ta ciza ba. Amma yau ita ce take tada jijiyar wuya haka, tana masifa ana riƙe ta kamar za ta daki kawun. Faruku ne ce don Allah ku yi haƙuri. Ni dai a ɓangare na babu wata matsala don babu abin da Nuratu ta ɓoye min. Kuma iyayena ba su neman min aurenta ba sai da suka yi bincike, kuma da yadda su da komai na aure ta. Don haka ni dai a gurina babu wata matsala insha Allah. Bilal ya kalle shi, kansa ya fara kullewa. Wai to me ake cewa an sani da shi bai sani ba? Zungurinsa Faruk ɗin yayi diri-diri kafin ya ce ni ma haka. To madalla, Allah ya taya ku riƙo, sai a je a yi ta haƙuri. Ranar Asabar idan Allah ya kai mu aka ce tariya ko? Dama ba wani taro za a yi ba. Mutum biyu sun isa daga kowane ɓangare su zo su ɗauki amaran. Kawun ya sake faɗa. Umma ta zauna tana sauke numfashi kamar wacce ta yi gudun tsere. Daga nan kawu ya miƙe masa sallama. Faruk ma ya fita bayan ya ce Nuratu ta biyo shi. Aka bar Bilal da Umma sai Zulaiha da ta sunkuya da kai kamar wacce take gaban alƙali. Ya fi minti 10 ya gagara ce musu komai, su ma haka. Har sai da Nasir ya kira shi a waya kafin ya miƙe masa sallama. Ko motsi Zulaihan bata yi ba. Umma ma kamar a tsorace ta yi masa Allah ya tsare ya fita. A soro ya tarar da Nuratu tana rungume jikin Faruk tana kuka. Ya gifta sai yana jin sai yana cewa ki daina kuka. Kowa da kalar ƙadararsa a rayuwa. Kuma na gaya miki ko me kika aikata a baya ni ina son ki a haka, tunda dai kin tuba kin daina. Kuma har kika iya faɗa min, na tabbatar da gaske ne kin bari. Kar ki ji komai. Insha Allahu daga ni har dangina ba za ki samu matsala da kowa ba. Ya riƙa juya magana a ransa. To ko dai abin iya ita Nuratin ya shafa, shi yasa Zulaihan bata gaya masa ba. To menene ma? Ya riƙa tambaya kansa. A garin tunani har ya wuce gidan Anti Labiban har sai da Nasir ya ankarar da shi. A falon baki suka zauna. Ya riƙa kallon Al'amin da ya kamar bai san shi ba. Dan da suka shiga yana kallon su ya juya ya wuce, sai da Nasir ɗin ya kira shi ne ya tsaya, amma ya ƙi zuwa gurin Bilal ɗin. Nasir ɗin ma da ya riƙe masa hannu bai sake shi ba.
Alhaji Sale na shigowa kuma ya fusge ya tafi gurinsa. Faran-faran suka gaisa da Alhaji Sale da bai daɗe da shiga gidan ba daga tafiya. Masallaci zai fita sallar isha, don haka suka tafi gaba ɗaya. Can falon ya ce a kai masa abinci bayan sun dawo. Suka ci tare. Nasir dai ya ware ya kwashi abincinsa. Bilal kuwa duk da yana jin yunwa kaɗan ya iya ci. Da haka kawai yake jin kamar wata manaƙisar aka shirya masa. Idan ba haka ba shi da yake da laifi a gurinsu shine har da bashi abinci? Sai da aka kwashe kwanuka kafin Alhaji Sale ya wuce ciki ya turo masa Halima. Ta shiga da ‘yar ƙaramar salama kai a ƙasa. Kamar faran shigan maita haka Bilal ya zuba mata idanu yana kallonta. Rabon da ya saka ta a ido tun ranar da ya kai ta gida. Ramar da ta yi ta taɓa shi, don duk da hijab ne a jikinta har ƙasa, ramarta ta fito ƙarara. A hankali ta riƙa tafiya ta isa kujerar da tafi kusa da ƙofa ta zauna. Murya ba amo ta gaida Nasir da tausayinta ya rufe shi lokaci ɗaya. Halima mace ce ‘yar gayu, amma kalle da ta lalace lokaci ɗaya ta zama abar tausayi. Miƙewa ya fita ya ɗan basu guri. Yana rufe ƙofar Bilal ya tashi da sauri ya nufe ta. Da sauri ita ma ta miƙe ta baya ganin runguma ta yake shirin yi. Ta galla masa hararar da ta sa gabansa faɗuwa, domin ko a mafarki bai taɓa ganinta da irin wannan kallon ba. Halima. Ganinsa na yi kamar baƙin kumurci lokacin da ya nufo ni. Hoton fuskarsa akan cinyar Jalila ya gifta min. Da sauri na miƙe na ja da baya ganin yana runguma ta. Me haka Halims? Kin san adadin kewarki da nai kuwa? Dan Allah ki tsaya in ɗan ji ɗuminki ko zan samu nutsuwar zuciya. Na yi kewarki har ban san adadi ba wallahi. Ya faɗi yana sake nufo ni. Tsawa na buga masa da dukkanin ƙarfin da ya rage min. Ya tsaya can a inda yake cikin mamaki. Ban damu ba na nuna shi ina cewa ka koma inda ka taso, in ba haka ba zan tafi. Kuma ba za ka sake samun damar magana da ni ba har abada. Haba mai Halims, sai ka ce wacce za ta mutu? Ya faɗi yana ja da baya. Bai dai koma kan kujerar da ya tashi ba. Na yi tsaki na ce ba wasa nake ba, minti 10 kake da shi. Idan kuma ya cika baka nutsi mun yi magana da ta kawo ka ba, kar kai tsammanin za ka sake samun irin wannan damar a gaba. Ganin da gaske nake yasa ya koma kan kujerar ya zauna yana kallo na. Ni ma zama ne kaina a ƙasa, dan ba ƙaramin ƙarfin hali nake ba. Je nake kamar an jona min mayan ƙarfe yana ja na in je gare shi, amma na dake. Wallahi Halima duk abin da ya faru ba laifina ba ne, sharrin sheɗan ne. Ya faɗi yana zamuwa daga kujerar kamar zai durƙusa a ƙasa. Ban kalle shi ba, ya ci gaba da cewa kuma wallahi duk abin da kike zato ba haka ba ne. Tsakanina da Jalila kawai ƙananan romance ne, irin abubuwan da na so mu riƙa yi lokacin da nake neman aurenki amma kika ƙi. Wallahi ban taɓa kusantar ta ba. Kuma idan baki yarda ba zan kira miki ita ta faɗa miki da bakinta. Kallonsa ne ina murmushin da ya fi kuka ciwo. Na ce amma me ka ce min tun a san da kake neman auren na akan haka? Wani alƙawari ka ɗaukan min? Shiru ya dan shi bai tuna abin da take magana a kai ba. Ya san dai ta ƙi duk yadda ya kaɗa ya raya. Ko hannunta ya kama bisa kuskure a lokacin ne kaɗai yake ganin ɓacin ranta, har ta iya rufe ido ta yi masa rashin mutunci. Daga baya ya rabu da ita tunda ba ta so, kuma yana samu a wani gurin. A bati ma wasu suke so ya taɓa su. Ki yi haƙuri, ya faɗa. Na ɗaga kaina sama saboda hawayen da ke shirin zubo min. Sai da suka ɗan tsahirta kafin na kalle shi na ce yanzu ni duk ba wannan magana nake son ni ba. Ki haƙura ko mai Halims. Ni dama na san soyayya da kike min ba za ta bari ki yarda a raba mu ba. Sanka, soyayyarka, kullum magana ka kenan. Duk sanda za ka yi magana sai ka ce wai san da nake maka ko soyayyar da nake maka ba za ta bari na yi kaza ba. Bilal me ka ɗauke ni ne? Na faɗi ina cije leɓe na. Ya ɗan yi shiru kafin ya ce masoyiyata mana Halims. Bilal ka taɓa so na? Na jefa masa tambayar da take cikin raina. Ya zaburo zai matso inda nake na ɗaga masa hannu sai ya koma baya. Ya ce ina son ki mana Halims, ai ke ma kin sani. Me yasa duk sanda ka tashi magana baka taɓa cewa na yi saboda san da kake min ba? Sai dai ka ce saboda san da nake maka. Na sake jefa masa wata tambayar. Kamar an doki bakinsa magana ta fito. Saboda son ki ya fi nawa yawa. Da hannu biyu ya dafe baki bayan da ya fuskanci abin da ya faɗa. Na saki murmushin da ya taho tare da hawayen da nake riƙewa. Na sake ɗaga masa hannu ganin ya sake nufo ne yana cewa wallahi ba abin da zan faɗa ba kenan. Cewa zan yi saboda san da nake miki yafi wanda kike min yawa. Amsa da nake buƙata kenan kuma na same ta. Na gode da alfarmar da kamun ka zauna da ni tsawon lokacin nan albarkacin san da nake maka. Na gode da duk abin da kamun a tsawon zamanmu.
Na san yadda zuciya take ji a lokacin da abin da ba ta so yake mata naci. Ka yi ƙoƙari da ka iya kasancewa tare da ni tsawon lokacin nan. Daga yau ka ‘yantu, ba za ka sake kwanciya da tashi da tunanin ganin wacce zuciyarka ba ta muradi ba. Kukan da ya sarƙe ni yana na ci gaba da magana. Biro da takardar da na taho da su na zaro daga aljihun rigar jikina na ɗora a kan center table ina cewa gashi nan. Ka datse alaƙar da ke tsakanina da kai. Ka samar wa zuciyoyinmu ‘yanci. Ba zan iya sakin ki ba Halima, wallahi ina son ki. Ya faɗi bayan da ya rarrafo ya kama ƙafafuna. Haɗe kai da cinya ne na shiga rusa kuka kamar wacce za a rataye. Jan yana ɗago ni lokaci ɗaya cikin wani fushin da ban san dalilinsa ba. Na ɗago na wanke shi da marin da ni kaina sai da na ji a jikina, saboda raɗaɗin da tafin hannuna har zuwa ƙasusuwan hannuna suka ɗauka saboda ƙarfin marin. Ya yi baya ya zauna wanwar yana kallo na cikin mamaki. Takardar na nuna masa na ce ka ɗauki takardar nan ka rubuta abin da na buƙata. Sanyin halin Halima ka sani. Kada ka bari in nuna maka ɗaya ɓangaren domin ba lallai idanuwanka su iya jurar kallo ba. Ke, kar ki ga ina lallaɓa ki ki nemi ki raina min hankali. Ba dai a hannuna igiyar auren take ba? To ba zan saki ba. Idan kina da ƙarfi ki danne ni ki kwata ko ki turo wani ya kwatar miki. Ƙaryar banza ƙaryar wofi kawai. Ni da ke mun sani Halima, wallahi ba za ki iya rayuwa babu ni ba. Gara ma ki rufa kanki asiri mu koma tun lokaci bai ƙure miki ba. Ya faɗi cikin fushi bayan da ya miƙe tsaye. Tashi ne nima ina kallon sa, na ce ba don kar in yi sabo ba, da na tsine ƙaddara da ta haɗa ni da kai. Wallahi Bilal ko ban ce komai akan ka ba, da sannu sai ka ga sakayyar butulcin da kamun. Ka je Allah ya isa tsakanina da kai. Za kuma ka gani tunda ka ƙi saki na ta lallami, wahala za ta sa ka saki ko baka ƙauna Allah. Na faɗi ina fashewa da kuka. Na juya zan bar falon. Daidai nan Nasir ya shigo, da alama hayaniyar mu ce ta janyo hankalinsa. Tsaya Halima, kai Bilal menene haka? Mu da muka zo sulhu kuma za ka bige da rashin hankali? Nasir ɗin ya faɗa. Na coge a tsaye don ya tare hanyar. Yana jin Bilal na cewa dan larabu da ita aikin banza. Laifina ne da na zo, shi yasa ta samu damar yi min wata fuffuka. Kuma na faɗa ba zan yi sakin ba. A saka kaina gabas a yanka. Me iyayen naki ba su yi ba don su hana ki zaman auren, amma kika nace. Kina gida na sau nawa suna cewa ki kashe auren kika ki. Sau nawa kika zaɓi farin ciki na akan nasu. Sai yanzu ne zaki zo kina wasu maganganu? To ba a son naki, kuma ba za a sake ki ba. Ki yi duk abin da zaki. Idan kin ga dama ki dawo, in kuma kin so ki yi ta zama a gidan naku har duniya ta tashi, ni ba matsala ta bace. Ya nufi ƙofa fu ya bangaje Nasir. Sai ganin shi muka yi kamar an cillo shi ya dawo da baya ya faɗa a ƙasa tim. Kafin mu gane me ke faruwa Mu'azzam ya shigo ɗakin. Ba kuma ɓata lokaci ya zare bel ɗin jikinsa, ya shiga dukan Bilal yadda kasan Allah ya aiko shi. Gefe na ja da sauri cikin tashin hankali na ɗora hannu biyu a kai, na fasa ihu ina kiran sunan Mu'azzam ɗin. Abin takaici Nasir da yake namiji da ya kamata ko murɗe Mu'azzam ɗin yayi ya ƙwace bulalar. Idan ma yana tsoron kawai Bilal ɗin agaji ya haɗa da shi. Wai shi ya tsaya daga gefe yana ce masa ya bari. Bilal kuwa kamar mace, haka ya shiga birgima a ƙasa dan ya kasa kare duka. Anti Labiba ta shigo da alama ihuna da Bilal ya janyo hankalinta. Tana ganin abin da ke faruwa ta shiga salati tana cewa babana, menene haka? Ya za ka rufe shi da duka? Bari dan Allah, kuma menene ai bai kai na duka ba. Sai a yi haƙuri a sasanta da baki. Ta ƙarasa ta riƙe Mu'azzam ɗin. Dakata ya daga dukan Bilal ɗin ya nuna shi yana numfashi. Ya ce ba ka ce ta ƙwata ta ƙarfi ba? Ko ta turo wanda zai ƙwatar mata? To wallahi ko ka rubuta mata sakin nan yanzu, ko kuma mun ɗaura da kai daga yau. Duk inda na ganka sai na naɗa maka na jaki, har ran da zaka gaji ka sake ta. Daɗina da kai wauta. In ba haka ba me naka na shiga tsakanin ma'aurata? Ita ta ce ka ƙwatar mata ko yaya? Idan Halima ce wallahi za ta baka mamaki. Za ta watsa maka ƙasa a ido ne kawai, gara ka barta da shi. Da Allah wuce mu je. Ka yi haƙuri Bilal, ka san Mu'azzam da zuciya. Anti Labiba ta faɗi tana jan Mu'azzam ɗin suka fita daga falon. Binsu ne da kallo. Daga yadda take magana kawai na ji a jikina duk yadda aka yi wannan abin shiri ne wallahi, da saninta. Na mai da hankali na kan Bilal da ke kwance magashiyan yana jan numfashi. Nasir na gefensa yana masa sannu. Shi ɗin ma sai na ga kamar ƙunshe dariya yake yana masa sannan. Miƙo min takardar can. Bilal ya faɗi da kyar. Nasir ya tashi da sauri ya ɗauko takardar ya bashi. Yana yarfe hannu saboda zafi, don ta ko ina Mu'azzam ɗin ya riga zuga mai belt ɗin, duk jikinsa ya ɗauka. Ya yi gajeren rubutu ya jefa min jota yana cewa na sake ki Halima. Ki je, na sani sona ba zai taɓa bari ki zauna lafiya ba. Kuma ko ba daɗe ko ba jima sai kin dawo min da ƙafarki. Daidai lokacin Mu'azzam ya dawo falon, Anti Labiba na biye da shi tana kiransa akan ya tsaya, amma ya ƙi sai da ya shigo. Aiko Bilal ya zabura ya miƙe. Sai kuma ya saki ƙara ya dafe bayansa. Nasir ya riƙe shi, ya nuna Ma'azzam yana cashen mata ta kai, kuma wallahi baka daki banza ba. Za mu haɗu a kotu. Sai na ga uban da ya tsaya maka. Jota da ta faɗa akan ƙafafuna Ma'azam ɗin ya tsuguna ya ɗauka, kafin ya kalle shi ya ce, Allah ya taimake ka. Sai ka je ka yi ta karuwancinka da hujja. Kuma wallahi ko da wasa ka kuskura na ga ƙafarka a hanyar gidanmu da sunan ka zo biko, sai ka gane baka da wayo. Haka Nasir ya ja Bilal da bakinsa bai mutu ba suka fice. Ma'azam ma ya fita. Ya rage daga ni sai Anti Labiba da ke ta faman mun magana, amma ko kusa bana jin ta, balle na gane abin da take cewa.
Daɗina da gobe saurin zuwa. Wato Ma'azam da Anti Labiba sun daɗe suna jiran wannan rana. To, wai aka ce ƙarshen tuka-tuka dai tuk. A ƙarshen ƙarshe dai saki ya tabbata a tsakanin Bilal da Halima. Sai dai anya Haliman ta karɓi sakin nan? To ku dai ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum.